Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A wayannan 'yan takaitaccen bayanai da muka sabunta muke ta faɗakar da mutane daga ciki, wato bayanai ne masu amfani sosai, a sa ido a fahimta. Dukka wani abu da kuka ga muna yi, muna ta ƙoƙarinsa, wallahi muna yi ne don mu amfanar da al'umma. Domin duk abin da ka ce za ka yi fi sabilillahi, to Allah shi kaɗai ne zai iya biya ka. Sannan kuma ku jarraba ku gani. Duk maganganun da muke faɗa ku auna su ku gani, shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Akwai rashin lafiya da muke muku bayani wanda ake fama da shi a irin wannan lokaci. Wato rashin lafiyan ya yi ƙamari sosai sosai fa. Za ka ga mutum a tsaye kawai sai ka ga yana ta rama, yana ta rama, yana ta rama. Sai ya bi duk ya tsaye gaba ɗaya, sai ka ga kawai jikin shi ya sauka. Duk ya bi ya rame, kuma in ka tambaye shi lafiya ya ce maka shi lafiyansa ƙalau. Ha, wallahi wannan duka rashin lafiya ne a jikinsa wanda ba a so. Irin wannan rashin lafiya yana da matsala sosai. Domin irin shi ne za ga lafiya ƙalau za ka yi fira da mutum. Kafin gobe ka ji an ce kawai ai shi kenan, kwanansa ya ƙare. Ka yi rasa yadda aka yi, to amma ka sa ido ka auna rayuwarsa za ka gan shi dama can akwai wasu abubuwa da suke bibiyar rayuwarsa wanda an kasa ganiya. A irin haka ne ma sai ka ji an ce ai wane ne ya ƙulla masa, ai tun da wane ya sa shi gaba bai sake gane ko duk ba haka ba ne, jarrabawa ce kawai Allah ya kawo ta ƙarshen zamani. Muna cikin lokaci ne yanzu wanda yake duniyan ba irin wadda aka santa ba. Shi yasa wayannan abubuwan duka suna ta faruwa. Da haka game da irin wannan jinyan duka ana iya magana, ana iya yi mana magana, akwai abubuwa da ake a samu sauƙi da yardar Allah. Haka kuma rashin lafiya wanda yake a cikin jiki kamar yadda muke ta bayani, za ka ga idon mutum yana rawa yana kaɗawa, yana rawa yana kaɗawa. Daga nan kuma zai kama har ya sa maka ciwon ido. Wani ma idanun rufewa suke, wani idanun kuma ga su kana gani amma wallahi baya gani. Domin daga lokacin da idanun ya fara rawa zai zo yana taɓa jijiya. Jijiyoyin idonka za su kama maka ciwo. Bayan sun zo suna ciwo can kuma za su zo ganin ya zama maka rabi da rabi. Zai zama da rana ma in ka fita baka gani har sai da yamma. Wani lokaci ma ganin a haka zai zo ya sauka har ya zo ya rufe maka. Kuma a wannan lokacin za ka ga duk wani mataki da ka sani na magani kana ta bibiyarsa, kana yi bakin ƙoƙarinka, amma ina, wallahi ba maganin ciwon ba ne. Saboda ciwo ne na wannan lokaci da muke ciki yanzu. Eh, zamanin ya canza. Duniya ba irin wadda aka santa ba ce. Ta canza sosai sosai. Tafiyan duniyan ya canza. To shi yasa duka irin waɗannan jinyar ga su nan za ka ga ana ta maganin shi a asibiti, a gargajiya, a wajajen masu magani da dama, amma ina, wallahi ba za a iya tsayar da shi ba. Eh, yana sauka yana kama gefen jiki ɗaya, wani ma gefensa ɗaya sai ka ga ya shanye gaba ɗaya. Wani kuma tun daga nan za ka ga tun daga jijiyan ƙafanka zai kama maka har ya zo maka a kafaɗa, har ya zo maka. Wani ma juya masa fuskarsa yake, sai ga fuskar naka ya juya gefe ɗaya ya fi gefe ɗaya. Kamar zai maka kamar na mai hawan jini, kuma wallahi ba hawan jini ba ne. Za ka yi ta sha maganin hawan jini amma za ka ga ciwon kuma ba zai tsaya ba. Wannan haka yake. Game da irin wayannan duka ana mana magana. Shi yasa duka ga dai abubuwa wanda muke ta bayarwa. Ga wani sirri kuma da za a iya jarraba shi ma an jarraba insha Allah za a samu sauƙi. Eh, sosai sosai kuwa. Wato game da wanda shi ma fitsari yake masa wahala. Fitsarin ya zama ya ƙulle maka mara, ko kana yin shi rabi da rabi ko kuma baya fita duka. To shi ma wannan wato ana samun nonon kurciya, sai a samu kuma tsamiya, sai a haɗa sai a jiƙa shi sosai. Ya jiƙu sosai. Eh, za a samu wani kwano ne sai a jiƙa shi. A dinga sha da safe da rana da yamma sau uku a rana. Nonon kurciya ake samu. An samu nonon kurciya sai a ɗiba 'ya'yan tsamiya da nonon kurciya sai a jiƙa shi, sai a ci gaba da sha. In Allah ya so ya yarda duk yadda fitsari ya ɗaure maka mara zai saki. Eh, ko da kana yin shi kaɗan kaɗan za ka zo kana yin shi da yawa. Ko ma fitsarin baya zuwa ne, ko yana zuwa kaɗan kaɗan baya fita duka. Ko bayan ka gama fitsari ka ji fitsarin yana sake dawo maka. To wannan sirrin shi ne ake jarrabawa. In Allah ya so ya yarda aka jarraba za a ji daɗi sosai. Mun ba da ne fi sabilillahi ga al'umma. Duk wanda ya gani ya ɗauka ya jarraba. Ko me muka bayar nan a jarraba a gani. Insha Allahu ta'ala abubuwa ne wanda suna yi sosai. Allah ya sa mu dace.